Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumbar shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayar da umarnin a gaggauta biyan lamunin Naira biliyan 250 ga ƙananan manoma, wato manoma a faɗin Najeriya. Umarnin, wanda aka baiwa hukumar kula da samar da abinci ta fadar shugaban ƙasa, na zuwa ne da nufin hanzarta rabon bashin wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da shi don bunƙasa noman rani a yayin da ake tsaka da damina, don tabbatar da ci gaba da samar da wadataccen abinci ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya ta ce Najeriya ta samu gagarumin ci gaba wajen rage asarar ɗanyen mai, inda alƙaluman da ta fitar ya nuna an samu raguwar kashi 50.2 cikin ɗari na ɗanyen mai a watanni bakwan farko na shekarar 2025. A wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai da sadarwa Inu Ola Akinkutu ya fitar a ranar Alhamis, ya ce tsakanin watan Janairu zuwa Yulin 2025, ƙasar ta yi asarar ganga miliyan 2.4 na ɗanyen mai, wanda ya kai ganga 9,600 a kowace rana, kuma shi ne mafi ƙaranci tun daga shekarar 2009 da aka samu asarar ganga 50 a kowace rana. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen Jami'ar Tarayya ta Oye da ke jihar Ekiti ta ayyana shiga yajin aikin sai baba ta gani kan rashin biyan su albashi. Ƙungiyar, a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya wato mai ɗauke da kwanan watan 11 ga Satumban nan, ta ce matakin ya yi daidai da umarnin uwar ƙungiyar na ƙasa. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Abuja ta yanke wa Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar Ansaru, hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan gyaran hali. Kotun ta yanke hukuncin ne a zaman da ta gudanar a jiya Alhamis, bayan hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da shi da mataimakinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane shida da ake zargi da laifin lalata wutar lantarki da satar shanu tare da ƙwato dabbobi da aka sace da kuma lalata dukiyoyi a wasu ayyuka daban-daban a faɗin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Lawal Shiisu Adam, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Alhamis. Ya ce an kama mutanen ne a wani sumame da jami'an tsaro suka gudanar a ƙananan hukumomi daban-daban na jihar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan.